Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci insha Allah 'yan uwa za mu kawo muku yacce aka gwabza zazzafar tattaunawa ta gajeriyar muƙabala da aka yi tsakanin Sheikh Barhama Gombe, shahararren sha'irin Annabi sallallahu alaihi wasallama nan, wato mawaƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama Sheikh Barhama Gombe da kuma Alkanawin Izala, da aka fafata sosai abu ya ɗoɗimi. A ƙarshe dai duk nacin Alkanawi Izala, ƙarshe dai sai da Sheikh Barhama Gombe ya ƙure shi akan abubuwan da yake tuhumar malamai, yake tuhumar 'yan ɗariƙar Tijjaniya da su. Insha Allahu a yanzu haka ku biyo mu a wannan tasha mai albarka don ganin yacce wannan tattaunawa ta kasance. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ina ganin kila baka shirya ka kare ba. Akwai wani na ga yayi kira. Akwai wani ina jin ɗan ɗariƙa ne, ku bari ya hau. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, barka dai dan uwa, ya gida?
Yawa, ya aiki, ya hidima?
To wallahi alhamdulillah dan uwa.
To masha Allah. Zan yi magana amma bana so ka fita daga topic dan na ga wani dan uwa ya shigo ɗazu ka fita daga topic ka koma maganar an haifi annabi ranar Litinin, kuma ya aka yi zama ana haihuwa ranar Talata.
A shi ya zo da abin, shi ne ai ya fita.
Ai abin da kai ka nuna
A kada ka ce ai na fita, kana ji waye ya kawo zancen haihuwa? Ni ne dama na ka zancen haihuwa ko shi? Kai min adalci dan uwa.
Ai kai abin da kai
Waye ka zancen haihuwa? Ni dai abin da na
Sallallahu alaihi wasallama ya ce da ya dawo Madina ya zo ya tara ana azumin Ashura, a wace rana?
Kaga kana ji, kaga bai ya kamata ba, kana ji, kaga bai ya kamata abin da yake faruwa, kana ji,
ba. Ai kai maganar rana ai haihuwa ranar 12 ga wata.
Kana ji,
kake cewa ya baka nasi, nasin nan kuma kai kana cewa ka karanta usul. Ka san nasi in an ce in an yi abin da shafi maganar nasi, akwai alqur'ani, akwai hadisi, akwai kiyasi, akwai ijma'i, akwai abubuwa da yawa wanda a cikin su ake samuwa nasi.
Haka yana daga cikin nasi.
Shi sa na tambaye ka da ya ce maka ranar 12 ga wata ranar Talata.
Kiyasi ne nasi. Kiyasi ne nasi. Kiyasi ne nasi dan uwa, ina gyara ina gyara ma, gyara abinka. Kiyasi ne nasi. Daman kiyasi ne nasi. Haba dan uwa, dan Allah. Haba dan uwa, kiyasi ne nasi.
Bane?
Nasi ne kiyasi.
Nasi bane? A cewa kace baka nasi. Ai source ne na shari'a wayannan duka.
Kiyasi ne nasi.
Ba a kiyasi a shari'a.
A kiyasi ne nasi, abin dai da ka faɗi kiyasi ne nasi.
Ba maganan kiyasi muke ba, mu ajiye.
A to ya ce ai ka zo da shi.
Ka nuna bidiyo ne, ka nuna ba nuna bidiyo shi da ya shigo.
Ka san maganar Illa ku kenan. Kaga bai kamata ku yi wa addini kutse ba.
Ni ina so in ma tambaya ne kuma in baka dalilin yin wannan abun.
A haka zaka bani dalili kana cewa kiyasi nasi?
Magana ba shi ba.
Da fa ɗalibin shari'a fa kake yin magana.
Haka kuke yi ba, haka muka yi da Babba Hoto ma.
Ba Hoto da daban, ni daban.
To ka bari na gama tambayar ka, na tambaye ka sai ka ba malamin ka ba ne ba.
Oke, na bakka ka bata karatu kenan, na bakka ka bata ka ce kiyasi nasi.
Karatu kai baka san kiyasin ba, baka san ijma'i ba, baka san ijtihadi ba, har yanzu a matsayin ka na wanda kake fitowa social media kake magana ka san addini, ashe kai jahili ne ma, baka san kiyasi ba, baka san ijma'i ba, baka san ijtihadi ba, baka san masalih mursala ba, baka san urfi ba, duk wayannan abubuwan baka san su ba. Da Allah ka kashe datan nan ka koma makaranta.
Ka gama?
Kana ji na ina?
Ka gama?
Ban gama ba. Yawwa, to yanzu za mu yi magana. Shikenan.
Eh to abin da yake faruwa kana ji, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Yanzu za mu yi magana, ban gama ba.
Assalamu alaikum, kana ji, ka ji tsoron Allah ka gyara. Ka gyara barnar da kai.
Ana rawa shine topic din mu. Kace laifin su Shine topic ɗinka.
Kana ji? Wallahi zan baka dama, amma kana ji. Assalamu alaikum.
Ka tsaya mu yi magana.
Assalamu alaikum.
Zan tambaye
To ai hayaniya kake yi, ka ƙi ni ka banni na yi magana. Sannan ka ɓata karatu, ina gyara ma. Ka ce ƙiyasi nassi ne, wannan jahilci ka yi, ba inda wai ƙiyasi zai wai zama nassi. Wannan jahilci ka yi.
Kiyasi ba nassi bane, na ji mu ajiye wannan.
A'a wallahi sai ka yadda. Kuma kana ji, assalamu alaikum.
Kana ji, a wallahi sai na biya ma karatu tunda ka hawo na ga ka wannan, sai na biya ma karatu kai shiru sannan ai mu ci gaba. Kaga kana ji, kaga wa'annan abubuwan da ka lissafo, kaga da Allah ka tsaya mana, da Allah ka tsaya mana.
Maganar topic da yanzu ni ne na kauce topic din, kuma zaka yi ta hayaniya ka ce mu tsaya akan topic. Kai kuma gashi ka bar maganar topic.
A wallahi sai na biya ma barnar da kai. Ka ambaci kiyasi da nassi, sai na gyara ma, da Allah ka bari in gyara ma mana.
Ne ko na masu ɗariƙa shine ni kuma nake so zan baka amsa. Ni nake so in tambaye ka, akwai rawa a musulunci, akwai kiɗa a musulunci ko babu? Ka ban amsa, akwai kiɗa a musulunci ko babu?
Wato assalamu alaikum, ina jin gaskiya dan uwa.
Kawai tambaya ba
Da ni yanda ni na ɗauke ka, kana ji?
Akwai kiɗa a musulunci
Da ni yanda ni na ɗauke ka zaka zo a yi tattaunawa ta karatu, amma na ga wato hayaniya ai ka shigo da shi. A yanzu na baka dama ka gama hayaniyan na yi magana ni.
Akwai kiɗa a musulunci
Na baka dama ka gama hayaniyar. Na baka dama ka gama hayaniyar, yanzu ni sai in fara bayani.
Amsa ta zaka ba. Akwai kiɗa a musulunci ko
Assalamu alaikum. Yan uwa, kamar yadda kuka ji na yi masa gyara. Wallahi jahilci ne ambatan kiyasi da nasi. Allah zan yi tsaya sai na biya ma ai karatun nan sannan zan baka dama, saboda in ba haka ba kana ji wato zaka ɗimotar da jahilai. Wato wayannan abubuwan da ya lissafo.
Mun dawo da mutane kan
Tsaya, ina jin kana ji, tsaya in dan rage, tsaya in dan rage bolin, kakka sauka.
Ka nuna bidiyo.
Kakka sauka, kana ji, zan yi dan yi ƙasa da bolin ɗinka sai ne bayani. Eh, zan yi ɗan ƙasa da bolin ɗinka. Idan na gama bayani kana ji sai in baka dama ka gama bayani. Wato wannan abin da kuka ji yayi wallahi jahilci ne, kuma sai ya fito a siffar shi ne yake da karatu. Wayannan abubuwan da ya faɗi kuna ji, ya ce alkitab, as-sunna, al-ijma', al-qiyas, wayannan su ne ake kira al-adilla al-muttafaqu alaiha inda al-jumhur. Wayannan guda hudun, wayannan guda hudun, alkitab, as-sunna, al-ijma', al-qiyas, su ne malama suke ce musu al-adilla al-muttafaqu alaiha inda al-jumhur, inda al-jumhur. Wayannan guda huɗu. Sa'an nan faɗin ƙiyasi da nasi wannan jahilci ne a karatu. Wato ma da cewa yayi nassi ya taƙaitar da shi akan alkitabu was sunna, irin su az-zahir ya shiga, dan wani zubin malaman usulul fiqh idan suka ce ma annas suna nufin wato alkitabu was sunna. An gane, duk wa'annan sun cika. Dan haka kana ji cewa kiyasi da nasi wala wannan jahili ne, jahilci yayi, kuma ya tsaya in gyara masa yaki. Ba a kiran kiyasi da nasi. Kuma sai wani kanshin jahilcin ma da na ji ya ƙara yi, sai ya ambaci kiyasi ya ambaci kuma ijtihadi. Wannan shi ma jahilci ne. Ai kana ji ta hanyar ijtihadi ake kaiwa zuwa ga wannan kiyasin, amma kaga da yake jahili ne sai ya ambaci abu biyu, ya ambaci ijtihadi sa'an nan ya ambaci kiyasi. To kaga waɗannan guda huɗu su ne al-adilla al-muttafaqu alaiha inda al-jumhur. Sa'annan akwai al-adilla al-mukhtalafu fiha, shine irin su shar'u man qablana, irin su saddu dhari'a, irin su al-masalihul mursala da yake faɗi, irin su al-istishab, irin su al-istihsan, irin su amalu ahlul Madina, irin su qaulus sahabi. Dan haka kana ji dole in gyara ma, ba za ka zo ina ɗalibin shari'a ka zo ka yi barna, ka yi jahilci, ka kirayi kiyasi da nassi wai na bakka wai ka tafi ba. Ba yanda za a yi ku yi kutse ku ɓata mana addini. Dan haka gyaran da ne masa kenan. Dan haka kana ji yanzu za mu ci gaba, za mu koma kan topic ɗin da yake faɗi cewa laifin waye. Dan haka a nan zan bar shi ya yi magana ya faɗi ko laifin waye. Dan haka kuma idan ka zo ka ce laifin wane ne ko laifin masu yi ne, kawai za ka shiga ka kawo hujjarka ne. Da haka kana ji kada ka zo da siga wai kai mun tambaya, ba ni zan taimaka ma ka ba da hujja ba, kai za ka kawo hujja, ni shiru zan yi. Dan haka yanzu zan ba shi dama bayan gyaran da ne masa na wancan, zan ba shi dama zai faɗi laifin kowaye kuma ya kawo dalilai. Shine abin da zan masa kawai.
Malam Alkanawi.
To assalamu alaikum.
To alhamdulillah, farko ni suna na Barhama, a Gombe nake.
Barhama a Gombe kake.
Eh, sunana Barhama Inyas ɗin nan na Kaula mai takwaransa ne. Kuma ni dan Gombe ne da kake kai, ni Algombawi ne, kai Alkanawi ko? To ina ga yau ni ne mai ba da maganin, ba Alkanawi ba ne mai ba da magani, yau Barhama ne mai ba da magani.
Kana ji Wallahi su matallahi na baka kawai kakai girman kai ka karɓa kiyasi ba nasi ba ne.
To To na ji.
Jahilci ne. In kuma zaka ce baka yadda ba sai ka faɗi littafin da aka rubuta haka sannan zaka je gaba.
Tambaye ka.
Kawo littafin da aka ambaci kiyasi da nassi, kawo.
Littafin da aka rubuta. A yanzu ka bar topic ɗinka kenan.
A'a, ai kana ji gyara ne ma sai kai girman kai.
Ka bar abin da muke magana akai.
Gyara ne ma sai kai girman kai. Ba inda zaka sai ka littafin da aka rubuta.
To in kai girman gyara na yi girman kai, ai ba zai hana dai mu ci gaba da magana akan topic ɗin da muke.
Aka ce aka ce kiyasi nassi ne sai ka kawo.
Topic da kai gashi ka rubuta, Alkanawi. Abun nan ka rubuta.
Sai fa ka fa za fa ka je gaba fa ba inda zaka tunda na yi ma gyara ka tsaya girman kai.
Ka yi magana, ka bar ni ma ne magana.
A'a, sai ka kawo fa inda aka ce kiyasi nassi ne sai ka kawo.
To jama'ar musulmi, kowa yana jin Alkanawi.
Sai fa ka a'a, kawai kana ji ka littafi.
Ya ɗauko-
Wallahi da ka karɓi gyaran da nema kana ji.
Alkanawi.
Barhama, Barhama, wallahi tun farko da ka karɓi gyaran da nema wallahi da mun wuce. To amma sai ka tsaya ma kana nuna ni ne jahilin. To kaga ko dole sai jama'a sun gane.
Ni da na ɗauka, ni abin da na ɗauka.
Yanzu dai kana ji ka yadda kiyasi ba wai nassi ba ne, ka yadda.
Da na ɗauka Alkanawi, wallahi a cikin wayanda kuke dan yin abubuwan Da ina ganin ka kamar kai adali ne, kana da adalci.
Kana ji ka yadda kiyasi ba nasi ba ne Barhama, ka yadda kiyasi ba nasi ba ne sai mu ci gaba ko har yanzu kana kan wannan bakar taka? Ina jin ka.
Yawwa, ka gama.
A'a, ka yadda kiyasi ba nasi ba ne.
Ka bar ni na yi magana.
A'a, sai ka faɗa fa.
Ka bar ni na yi magana.
Ka karɓi gyaran maganin da na baka yayi ma kiyasi ba nasi ba ne, ka yadda sai mu ci gaba.
Alkanawi, ka bar ni na yi magana.
A'a fa sai fa ka yi bayani fa. Ai nuna kai ni ne jahili da na yi ma gyara kace ni ne jahili.
Ka bari na yi magana. To ni ma ban amsa ta, ban amsa ta, ni ma sai in baka wannan amsar.
A'a, ba wani amsa ka, ni baka tambaye ni komai ba.
Akwai kiɗa a musulunci ko babu?
Baka tambaye ni komai ba, ba inda zaka sai ka faɗi inda aka ce kiyasi nasi ne.
Akwai kiɗa Ai ka bar topic ne. Ka bar topic ai, tunda ka bar topic ma yanzu zan iya cewa ba zan ni ma zan iya cewa yanzu ba za ka samu amsar wannan tambayar ba tunda ka bar topic.
Zan yi sauke ka fa. Zan yi sauke ka Kana ji?
Kowa yana ji, duk duniya tana sauraron mu. Ga topic ɗinka yanzu ba ka dawo maganan kiyasi. In wannan kake so ka bari mu sa rana.
A kana ji?
Shi ka bar shi mu sa rana.
Kai ne kai magana kiyasi fa, kai ne kai magana kiyasi, wato ni ne ma ne magana kiyasi.
Sai mu tattauna akai. Amma wannan yanzu dawo kan wannan maganar.
Lalle Barhama ka ji bugu, ni ma na zo da zancen kiyasi Barhama, ni Alkanawi, lalle ka ji bugu.
Eh.
Ni ne wai na zo da zancen kiyasi ma ba kai ba.
A'a. Me abun bugu a ciki? Me abun bugu a ciki? Me ka buga?
Ka karɓi kuskurenka da jahilcinka, ka ce kiyasi nassi ne.
Me ka buga? A'a.
Wannan jahilci ne kawai, ka janye sai mu je gaba.
Ai kai ne zan ce ka ji bugu yanzu. Duka ya sa ba ka canza topic ba. Yanzu ka canza topic ba, Alkanawi.
Wallahi da ba dan kai jahilci ba wallahi ba za mu tafi topic din ba. Jahilci kai na gyara ma sai ka nuna ni ne jahili.
Ka yarda yau wannan topic din ya gagara shi ba za a iya ba saboda ka ji na maka tambayar baka da amsar ta.
Duk abin da za ka faɗi ka faɗi, amma dai ka karɓi gyaran ka.
In kai ba da amsar za ka ji kunya.
Kiran kiyasi da nassi wallahi jahilci ne. In kuma akwai littafi ka kase mu je gaba. Ka karɓi gyaran?
Wallahi akwai littattafai ma, amma abin da ni nake so-
Wallahi to sai kaka za mu ci gaba. Inda aka ambaci kiyasi da nassi wallahi sai kaka za mu ci gaba tunda ka ce akwai littattafai.
Ka yarda ka canza topic ɗinka? Ka yarda topic ya canza?
Duk ka faɗi, duk abin da za ka faɗi ka faɗi.
Ni tambayar da zan ma, in ka yarda
Amma sai ka kawo littafi wallahi inda aka faɗi sai ka kawo. Haka kawai Muna ɗaliban shari'a nan ku zo ku ɓata mana ku yi jahilci mu gyara muku ku tsaya girman kai.
topic ya canza. Usul. Haka ake ɗaliban usul ne, kana shirme?
Na ji shirme ne, amma dai kiyasi kana ji, amma dai kiyasi dai ba nasi ba ne, wannan jahilci kai. Allah jahilci kai.
To na ji, Ni tambayar da nake ba, in kana son amsa zan tambaye ka. Topic ya canza,
A sai ka karɓi kuskuren ka, wallahi sai ka karɓi kuskuren ka zaka ci gaba. In kana so mu tattauna kana ji, wato kana ji ka karɓi kuskuren ka.
Sai ka yarda ka canza topic.
Ka ji illar kuma, ka ji illar, ka ji illar.
A to ai gaskiya ne.
A yanzu dan girman Allah Barhama, Barhama, Barhama.
Na ma rubutu nace har na gaya maka wasu abubuwa da za mu tattauna a ciki akwai wannan.
Barhama, assalamu alaikum, dubban wannan. Barhama wallahi kana ji, wallahi ya kamata ka ji tsoron Allah, ba wai girman ka ba ne. In akwai ɗalibi ɗan ɗariƙa wallahi zai raina ka.
A wannan wa'azi Kun wannan kai ma da kanka zaka fara haka.
Ni ma na yadda na ji tsoron Allah, amma kana ji Barhama, Barhama kana ji, wallahi zan baka dama, amma mu ji tsoron Allah. Ba inda aka yi kiran kiyasi da nassi, kawai ka janye kayi kuskure sai mu ci gaba. In kuma kana da hujja dan Allah ka kawo dan mu wuce wajen.
Ina jin ka.
Yawwa, Malam Alkanawi, to yanzu ka shiru, to in zan yi magana kar ka yi.
A'a, kawai kana ji, kawo mana zakai. Dan yanzu kaga jahilai.
Zan yi magana kar ka yi.
Kaga jahilai suna nan.
Abin da nake so ni zan baka amsa, amma sai ka yarda topic ɗinka yau ya canza.
A ni topic ɗina ni bai canza ba, yana nan.
Magana kake akan maulidi. Kuma yanzu an dawo magana ilmul usuli. An dawo ilmu usulil fiqi, kaga topic ya canza kenan. Ko? In ka yarda topic ya canza, sai in bada amsa.
Kiyasi nassi ne kiyasi.
To zaka sauke ni ne?
Kiyasi
Zai sauke ni jama'a, ban sauka ba, ni na sauka ba, zai sauke ni ne.
Kiyasi.
Yawwa, ya ka gani.
Haka wai za ku zo ku tattauna a cikin addinin musulunci? Haka za ku tattauna cikin addinin musulunci? Ku je ku yi karatu, kun ki, jahilai sun naɗa ku, kai kiran kiyasi da nassi, kuma a gyara ma ka ƙi karɓar gyaran ka.
Ai ba wannan ba ne topic din mu, Alkanawi.
To shikenan, ka riga tunda ba shine topic ba, dan meye zaka kawo kiyasi ai ka ce nassi ne? Waye ka kiyasi?
Mata suke rawa kasa kana neman kace yan dariƙa kake so su baka amsa. Na shigo mu yi magana da kai.
Wallahi kana ji Barhama, Barhama, ka san wani abu? Wallahi Barhama, kai ne baka so na baka dama ka tattauna. Inda kana so na baka dama, kana ji, tsaya ka ji.
Ai ka ce mu ji tsoron Allah ko?
Eh, tsaya mana ka ji, kana ji, da ka karɓa kayi kuskure, wallahi Barhama zan bakka.
Wannan ba matsala ba ne a
To ka karɓa ka ce kuskure ka yi mana. In kuma kana da littafi, ka kawo inda aka ambaci kiyasi da nassi, kawai sai mu wuce wajen. Shine kawai abin da za ka yi mana.
Shi na topic ɗinka yau.
Ka san ba shine topic ɗina ba, waye ce ai ka zo da zancen kiyasi ai ka ce nassi ne?
To in na zo da zancen kiyasi ma, ai ba za mu fita daga topic ba. Ni na baka wasu, amma ai na kawo maka wasu hujjaji ne.
Gaskiya dai Barhama, ka zubar da mutuncinka. Je ka kai bayani akan topic ɗin tunda baka da littafin. Na fahimci baka da littafin da aka kirayi kiyasi da nassi, kowa ya gane baka da shi. Je ka kan topic ɗin. Eh, amma dai ka dai zubar da mutuncinka.
Bana shi ya shigo ya ga araha. Ya ga arahar ka, Alkanawi. Bari in bashi shi ma ya dan taba.
Ka zubar da mutuncinka wallahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Ina ganin dan uwa idan zan baka dama, kana ji?
Sunana Aliyu Gombe, almajirin Barhama Gombe. Dan Allah afuwan, ni tambaya ɗaya nake so na yi maka da Allah.
A kana ji, ai kana ji, sai dai kai kira na ta wata ai wayar, tunda shi ba zai gaza ba, kai ka zo ka karɓa kuma ka tsallake abin da yayi. Sai dai kai ma in yi za ka yi ka faɗi inda aka ce kiyasi nassi ne.
A'a, tsaya mana, ni abin da
In kuma ka yadda kuskure yayi, sai mu je gaba, sai in baka dama.
Yauwa, to eh, mun yarda yayi kuskure.
A'a, kun yarda yayi kuskure, yayi kiran kiyasi da nassi. Ko
Kai din dai saboda abin da ya kawo Kankanin littafin da na san duk ɗalibin ilimi ya karanta a cikin littafin Shehu Usman Dan Fodio Ihya'us Sunna, ya kawo wannan maratib din gabaki ɗaya.
Ka ce ni din kuma. Sai ya ce kiyasi nassi ne.
Yana jayayya akan wannan abun ba.
Shehu, tsaya, ina zuwa, ina da shi a nan.
Inda Shehu Dan Fodio Ihya'us Sunna ba karanta ba ne?
Ya ambaci kiyasi, tsaya ishiru, ya ce kiyasi nassi ne.
Matakan da ake bibiya don karɓan hujja a addinin musulunci.
Kai mutanen nan, kai mutanen nan, kiyasi nassi.
Ba karanta ba kenan, to assignment ka je ka fara.
A shafi na nawa? Kawo, buɗo yanzu na ɗauko a buɗo a nuna wa jama'a. Ai sai an sai an ƙura ƙaryar maƙaryaci yau fa.
Kaga duk wani malami a Najeriya ina ga
Kiyasi nassi sai an ƙure fa, kana ji, sai ka faɗi shafi, sai an buɗe inda ya ambaci kiyasi da nasi, ko kuma karanto wajen kawai.
Har ku din ma kuna cewa na ku ne To ka ɗauko mana sai ka nuna.
A karanto wajen ma, karanto wajen ba matsala, karanto wajen kawai.
To abin da nake so da kai, idan har ba za ka iya haka ba, to bai kamata ka rinka buɗe baki kana magana akan mutane ba.
Ka fa karanto wajen fa inda Shehu Usmanu ya kirayi.